Ce duwiya zai ci gaba da tsayawa kan gaskiya, barazana na kisa da ruɗin nuna mutuwa ruwan ruwa ba zai sa ya sadu da koya ƙasa da kare gaskiya ba, inda ya ƙara da cewa duk inda ya hangi ɗorawa ta yi baƙin tuntu, da shi za a taru a nuna. Fatansa talakan ƙasa ya samu wuriwa da 'yancin walwala, ya ce kwashi har ya nishi a tashe shi, ya bacci da ido biyu kulle. Garba da ya yi jawabi tari tari na siyasa har da sarauta a wannan shiri na ƙarshen mako, wanda a yau kamar kullum ya lula inda ya fara dira a birnin tarayya Abuja, ofishin Baba Ganduje.
Sai mu je garin Abuja ko?
A tafi Abuja kai tsaye.
Kai tsaye.
Ai baka gama jaje ba, Garba Kore.
To, akwai jaje ne?
Ga na ga wata kotu tana ƙoƙarin tuhumar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Wannan sai na gan shi da ankwa dumu-dumu na yi magana.
Ɗan Mambila.
Na ji dai, na ji, kuma ba shi ya ci ba fa. Ba shi wannan karka ballo zai ci yanzu, bari tukun mu ƙara mu gamo da Abuja. Ma dawo Mambila. Mambila ne ko? To Amiru, mu je Abuja. Ka san a wannan rana, a wannan lokaci, wato akwai zirga-zirga da shugaban jam'iyya na ƙasa ya yi. Don shekaran jiya ma a Maiduguri ya kwana.
Ganduza.
Ƙwarai kuwa, manya ɗiban fari na gwaggo, sarkin aiki zaki, baka ce sai kayanka. To shi albarka irin wannan ta mulki in ta zo wa mutum, dole ne a yaba masa, musamman in yayi nasara a kai. Yanzu maganar da nake gaya maka, mai girma shugaban jam'iyya ya je Maiduguri ɗaurin auren mataimakinsa. Akwai wani Alhaji Alubukar Dolari, ina jin ko daidai na faɗa? Alhaji Alubukar Dolari. Malam Amiru, shine shugaban APC na shiyar Arewa. Ka gane Hausar? Ka san akwai manyan shugabanni bayan shugaban jam'iyya na ƙasa wanda suke mataimaka ko a ce fuka-fukai. Akwai na shiyar kudu, akwai na shiyar arewa. To mataimaki shi wato shugaba ne na biyu ko?
Shi Dolarin.
Eh, shi Dolari shugaba ne na biyu. To ya yi auren yaransa samari guda biyu da yarinyarsa budurwa guda ɗaya. To Ganduje ya je a can ya kwana. Ya je ya yi kara a matsayinsa na shugabansa. Ka gane Hausar gwari-gwari? To ya je ya yi kwana da tawaga, akalla ya je da mutum 51. Akwai shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ya raka Ganduje wannan ɗaurin aure. Akwai Aminu Dabo ya raka wannan dattijo ɗaurin aure.
Amin Dabo har yanzu yana tare da Ganduje.
Ƙwarai kuwa, akwai Aminu Babba ɗan Agundi, shi ma ya raka Ganduje wannan ɗaurin aure. Akwai to in aka ce maza a lissafa mutanen nan fa, wani lokaci ne shi ma sabo. A taƙaice dai tawaga ya je da tawaga mutum 50 sun raka shi wannan gidan ɗaurin aure. To mune musu fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi ga wannan aure da aka yi, kuma Allah ya ba da ladan zumunci. An kwana a Maiduguri an yi hani'a, to an dawo. A jiya da ya dawo Abuja, shugaban ƙasa kuma a jiya ƙarfe 6 zai sauka Abuja, ƙarfe 6 Ganduje yana airport. Ya taro shugaban ƙasa, an raka shi bila, an masa sannu da zuwa. To abubuwa ne wadda shugaban jam'iyya a wannan sati aka motsa aka yi, banda ƙananan abubuwa kunji kunji wadda duk ba sai an kawo su ba. Muna yaba shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje, muna kuma jin daɗin yadda ya riƙe amana, yake tafi da amanar da aka ɗora masa. Wannan shugaba namu Tinubu kuma Allah ka taimake shi ya koma kai a ci gaba da aikin da ake yi, a yi akan daidai kamar yadda aka somo. Abubuwa muna farin ciki ga yadda suke ɗan gyaruwa, sun fara ɗan gyaruwa, wadda kullum muna kira ga shugabanninmu.
A gwamnatin shugaban ƙasar abubuwa sun Ta Garba Kore, na ga fa dokar haraji ma ta zarce.
Ƙwarai ku, Amiru. To ita wannan ita kuma magana ce mai zaman kanta, amma tunda ta ita ka somo, mu baro Abuja mu zo mu fara ta. Dokar haraji da ni da kai duk makafi ne a kanta. Ko ni da naji ana adawa ana sukanta, na taya ne don na gano cewa lallai da alkhairi ne da ba za a yi kuka ba. Amma in ka tambaye ni in falsafa akan abin, to ni ban san shi ba. To amma tun da siyasa ake yi, a kamata idan za mu dinga yin abu, mu ringa sanin abin da za mu soka ko mu yaba. Kaga akwai muna yin yan kurakurai kuma muna yin daidai. Daman shi kuma dan adam haka yake ko, Amiru? Yana iya daidai, yana iya kuskure.
Baki ne da fari.
Yawwa, to ba wasu ne wakilan al'umma ba a Najeriya. Shugabanni ne kala-kala wakilan al'umma. Ka ɗauko 'yan majalisar wakilai, wakilan al'umma ne. Sanatoci wakilan al'umma ne. Sannan uwa uba gwamnoni wakilan al'umma ne. Barau ya fara karanta bajet ɗin nan, an fara karanta bajet ɗin nan a lokacin yana jagoranci, aka dinga ɗirka mar ahar a ƙasar nan, aka dinga zaginsa. Zagi ta ko'ina, malamai suka dinga wuɗuba a masallatai, wani ma ce ake in Allah da Barau ba za ka yi nasara a rayuwarka ba, irin da ya ba kunya ba tsoro. To wannan abin mu masoya nan jihar Kano, 'yan Kano na asali, mun ji ciwo.
Wani gurin ma mun fito mun kare, muka ga cewa to idan ɗanmu ya yi kuskure a Najeriya, haka ya kamata mu a Najeriya a yi mana, domin shi shugaba ne a majalisa. Lokacin da aka zo ana zaman majalisar nan, zama ya zo ya kama shi zai zauna, Akpabio baya nan, shi ya zama majalisa ya wakilci Akpabio ko a matsayinsa na mataimaki. Kuma dama shi yasa ake yin shugaba da mataimaki. Ranna shugaba ya samu matsala, ya je ya samu lalurar tafiya ko wani abu, mataimaki sai ya zo ya acting, kuke cewa ko ya hau kan wannan kujera. Amma a ƙasar nan babu kunya, ba a ji kunyan mu ba mu 'yan Kano. Ƙoƙarin da muka dinga yi da ƙoƙarin da muke mu 'yan Kano wajen kawo ci gaba a Najeriya, hatta akan addini ma, amma haka dinga dirka mana zagi. Muna ji wani gurin ma har da 'yan Kana a zagin Barau aka yi ta yi. Wannan abun mun ji ciwo, amma ya zo ya wuce. Kuma daman musulmi na kirki da hankali da imani suna nuna masa komai izo ya faru a duniya to fa zai huce. Babu wani abu da zai zo a duniya ya faru, Malam Amir, wanda ba zai huce ba. Kuma aka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Sannan Bahaushe wata kalma ya ce lokaci alƙali. Idan ka haƙura, komai ya same ka, ko mai kyau ko mara kyau, zai huce, wata rana sai a koma kan wani. To muna ji muna gani gwamnonin nan suka shiru. Yanzu ɗin nan maganar da ka ɗauko ta harajin bot, wadda ni na gaya maka, kai ka san ko meye, tun da kai ne kake da zurfin ilimi na boko, kana karanta jaridu, majallu, kana duba abubuwa, kana yin dan kana karanta rahoto ko. To ni sai nake ganin gwamnonin nan yanzu abin da suka yi, kaga kamata yi su fito kuma su baiwa Barau haƙuri mutane.
Su ba shi haƙuri.
Eh.
A to su da suka ce sun taskace dokar, Garba Kore, sun ciccire abubuwa da dama da yake da
Shi ma Barau ɗin a lokacin ai ya faɗa, ya ce ita wannan doka fa ba dole ne a yi komai gaba ɗaya ba. Hannan fadar shugaban ƙasa ita ma ta fito ta faɗa, ta ce wannan doka ta haraji akwai buƙatar mutane su zo su ba da shawarar abin da suke so a cire, a zo a cire. Ƙarshe ma shugaban ƙasa Tinubu ya tura wannan doka majalisa, ya ce a komo da gwamnoni da sanatoci da rep-rep da kowa da duk wanda suka isa su faɗa a siyasar Najeriya, su je su duba dokar harajin nan su cire abin da ba sa so. Ai Tinubu mai adalci ne, kuma haka aka yi. Su kansu gwamnonin duk turancin da suka ɗauka, wanne ya fara duma su kan shugaban ƙasa? Gwamnan Bauchi ko gwamnan Bauchi ne ko?
Gwamnan Bauchi.
Ya fito ya ce matur yi abin da ya kamata nasa na dan iya burge 'yan siyasarsa 'yan PDP ko? Duk abin da zai faɗa ya faɗa. Daga ƙarshe kuma shi ya fara fitowa ya ce ya goyi baya an cire abin da baya so. To ina zancen yake yanzu? Yanzu ga gwamnoni sun zo sun ce sun yadda. Waye shugabanka? Waye wakilinka? Waye mai kula da haƙƙinka? Ba gwamna ba? To ya ce ya yadda, ina wani zance kuma da za kuma yi?
Amma bayan an ciccire abubuwa suka yadda fa, Garba.
Da na PDP da na APC da na kowaye sun yadda an cire abubuwa, sun yadda ya ko? To daman dokar aka yi, yi Barau dokar yanke? Alhakin Barau sai ya ci mutane. Ni akwai abubuwan da nake so in fahimtar da mutane. To sau da yawa idan mutane kuka zo kuka yi yunkuri na wani yayi kuskure, kuka ci mutuncinsa, kuka kasa masa adalci, maimakon dan adam ne shi mai kuskure ne. To abin da ya kamata kuma idan ya yi firi gaskiyarsa ta bayyana, sai ku fito ku nemi gafararsa. A social media ɗin nan masu zagin sa sun zo su nemi gafararsa, kar ma su nema. Mu haka muke so ma mu je lahira Allah ya cire mu hakinsa. Kar ma mutum ya nemi gafarar. Amma dai wannan misali shi nake gaya maka, gashi yanzu ta faru. Abin da ake cewa ca ca ca, Barau baka kyauta ba, Barau, aka dinga cin mutuncin mutanen Kano. Don mutanen Kano aka ci mutunci. To yanzu dai gwamnoni na Najeriya kaf sun fito sun gwatsule 'yan Najeriya, sun ce to muna yi yanzu mun yarda da harajin bot. Sai sake jin wani abu kuma ana ji tsit. Rashin kunya irin ta dan Najeriya, malam. Yi an ana abu na gaya so da yawa amirin azo ana abu na kan ce mi ba a hankali. Shugabanci ba ƙarya ba ne. Ai ko jiya mun yi wata magana akan wannan shugabancin namu.
Akan shugabanci.
Eh, akan mulki, takarar mu ta gaba akwai wani ɗan jarida, Kabiru Hayin Ago, da muke program da shi. To ai kaga sai aka samu wani ɗan siyasa wai rubuta masa wata falsafa, wani mai jiji da kai, wani mai shegen karambani, yana nan mai abun mai kama da abun haushi. Ya je ya kai masa, ya ce ga falsafa, ka gaya Garba Kore ya gane cewa zaɓen nan da za a yi nan gaba akwai matsala.
Akwai
Ga ƙuri'ar Tinubu nan, Atiku, ga ƙuri'ar Peter Obi, kyare mata Kwankwaso, shi ɗan barandan ne haka yace.
Atiku.
Amma shi ta Kwankwaso Ba ta ma cikin lissafi da ko wannan ƙuri'un in aka lissafa ƙuri'ar kashin shugaban wannan Atiku da wannan duk ya buga lissafinsa.
Ya buga falsafa.
Yawwa, to abin da ya faru ya manta shi ɗan sarkin falsafa da karambani, wai shi ya yi karatu. Yana nan mai zuban abin haushi. Wani sa'in nakan raga masa, amma dai wani sa'in wato in ya tashi yin abin sa na kasan an daka daddawa haka yake da ban haushi. Shi bai kwata-kwata baya lissafin da rayuwa take, sai ya wari wani mutum ya ce shi ne.
Wai ko lissafin ya kai.
In yana ƙaunar mutum.
Ya kai Tinubu ƙasa ne.
In kawai yana ƙaunar mutum, sai ya wari mutum ya ce shi ne mai gaskiya. Mu kuma nan da ka gani abinmu da muke ba ma jin tsoron wani, ba wani ɗan kurkyalo ko wani waye ba. Ko me kai, in muka gane cewa baka da gaskiya, sai mu gaya maka baka da gaskiya. Amiru, idan kana kan daidai sai mu taya ka. Me za ka yi mana? Irin mu kake nema yana nan, in ma baka taba shi ba za ta zai tafi. Waye zai zauna ne? In kai haƙuri ma a rayuwa ta duniya za mu mutu mu bar maka filin. Lokacin ai namu ne ba namu ba ne, ko ba haka ba ne? Zamanin ka iya shi zaka ci Amiru zaka dana na wani ne. To ba ma jin tsoron mutuwa a wannan mu'amalar ko kaɗan ko kaɗan. Wallahi in tuna wai za a kai ni ko zan mutu, wallahi Amir ba na yi. Na tabbatar tun ina ciki nake fuskantar matsala. Kowanne ɗa ne kuma ba wani ɗa a duniya da zaka tambaye mahaifiyarsa ta ce ban sha maganin ciwon ciki ba lokacin da kana ciki. Na sha fama mara ta lokacin An sha dauri, an sha bau duk, amma Allah ya ce sai ka fito, sai ka cinye zamanin ka.
Dauri.
To wani kuma ka fito kana takawa, ka ji tsoron ka wani maka wani abu bayan lokacin da kake ruwa ma kana ruwa, ka koma gudan jini, ka koma gudan nama, ka koma ma har ka samu yan jijiyoyi, har aka samar da kashi. Duk wannan ba wani abu da ya faru, sai yanzu zaka dinga jin tsoron mutuwa. Me mutuwa? Abin da ta tafi da kakanka, ta tafi da uba. Ni yanzu iyayena duk ba sa nan, sai mutum kuma ya zo ya taburin kadiya. To Amiru, ina so ka biyo a hankali. Mu sani cewa zaɓen da za mu shiga nan gaba yana da haɗari a siyasar Najeriya.
Zaben 2020.
Eh, a gurin yan APC.
To wace kimiyya ta
Saurara mana, yana da haɗari kamar yadda wancan mai falsafa ya faɗa, akwai haɗarin, mun san shi ai. Amma abin da mutane suka manta, na gaya wa mutane a nan arewa, Najeriya ce, Najeriya ce Amuru. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Allah ne yake ɗorawa, Allah ne yake saukewa, kuma ba za ta canza ba, Amiru.
Yanzu kai ka gano haɗarin, Garba Kore?
Haɗarin shine halin da talakan Najeriya yake ciki, shine haɗarin mulkin Najeriya. Amma akwai wasu abubuwa guda uku ko biyu zan maka misali da su, tun da kai musulmi ne, su ma masu sauraron mu yawanci a nan Kano musulmi ne. Da yawa ana gadon abu, ana kuma samun abu ana yansa wanda ba gado aka yi ba. Ka gane Hausa ko? Ita tsiya ana gadanta, haka shi ma arziki ana gadansa. Maka gwari-gwari, Tinubu ya gaji tsiya a mulkin Najeriya, tsiya ya gada. Tsiyar da duk ya tarar ɗin nan tana gudana yanzu, gadon ta yi. Kuma ko kana so ko baka so, Amur, wallahi ba shi ya samar da tsiyar Najeriya ba.
Amma wacce ya zo da ita tsiyar bata fi wacce ya tarar ba.
Gadon ta yi, gadon ta yi. Ka biyo ni mana. Wannan harkar tallafin man da aka cire fa, duk gwamnonin Najeriya ta san da sanin su. Sannan shugaban ƙasa tsoho Buhari shi ya tabbatar da canya tallafin man nan, amma ya ƙi yin dokar saboda rami uku aka haƙawa wa Tinubu a wannan zaɓen. Na farko, kafin zaɓe gwamnatin Buhari ta shirya ta hana Tinubu cin zaɓe tun a primary election. Ina so ka gane wannan abin da nake gaya maka. Amma Allah ya taimaka, su Ganduje, su Badar Talamir, su gwamnan Kaduna, duk da yanzu ya yi fushi ma, shi ma zai dawo ne, amma suka tashi a tsaye suka ce Tinubu suke yi, suka kada fada shugaban kasa. Wannan abu an yi shi a gabanmu. Tinubu ya samu nasara a primary election. Ka ji tuggu na farko? Wannan tuggun ba a ci nasara ba. Ka san dai cewa fada shugaban kasa ma ta bayyana dan takarar ta ko? Dan karka ce ma ya shaci faɗa Garba Korayi. To ba su yi nasara ba, Tinubu ya kada fada shugaban kasa.
Yanzu duk alherin da Tinubu yake kawo ƙasa da sa hannun su Ganduje can farko ke.
Ka saurara ka ji mana, Amiru, kar ka shiga wani abu da dabaruwanka ba ne. Aka zo aka yi abin da aka yi, aka zo zaɓen secondary election, fadar shugaban kasa ta ce ma ga yadda za a ci zaɓen. Aka kirkiri canji haka kurum, aka ce sai an canza kuɗin Najeriya a lokaci kwana 20 da wani abu, Amiru. Sannan aka yi wata doka daga banki, Gwamnan bankin nan mai yawan laifin nan, mai ta'adin nan, ya zo ya bullo da wata fitina, ya ce ba za a ɗau kuɗi a banki sama da ₦20,000 ba. Amir, da kai aka yi wannan ba, ba zamanin wani lokaci ba, zamanin Aka zo wannan, in ka je POS ba za ka ciri kuɗi sama da 10,000 ba.
Cashless.
Amiru, wai saboda Tinubu yana da kuɗi, kar ya ba da cin hanci ci zaɓe a Najeriya. Amiru, an yi wannan ko ba a yi ba? To bari baka wani tarihi ma. Kafin a haka, sai da aka baiwa yan PDP dama, aka ce su je bankuna su ɗau kuɗi su tara a gidajensu. Gwamnan bankin nan ƙararai fito PDP ya yaƙi APC.
Naku na To yanzu gaskiyar su bata fito ba.
Wannan mai ta'adin nan. Ta fito mana, Amiru. Ba hisa
Cewa ba sa so ko Tinubu ya zo saboda sun hango illolin da zai zo da su.
Na ce maka gaskiyar ta fito mana. A gaskiyar su ta fito a mai sun yi mai. Kar ka juya maganar, Amiru, biyo ni a hankali, Amiru. Gaskiyar Tinubu ce ta bayyana. Allah ya ce Tinubu dai shi zai shugaban ƙasar. Suka ƙari abin duk da za su yi. Allah ya zaɓi Tinubu ya zama shugaban ƙasa. In shi mutane ba su san cewa wahalar da Tinubu yake to ya zama shugaban ƙasa ta fi ta gaba ba, da sannu zan nuna musu ko zan fahimtar da wasu wanda za su fahimta cewa ta fi ta gaba. Yanzu ai matsalar Tinubu a Najeriya ba ta huce ta halin da talaka yake ciki na yunwa da kuncin rayuwa ba. Kuma Tinubu ya fito ya ba da haƙuri, ya faɗi halin da ake ciki a ƙasar nan, cewa yana iya ƙoƙarinsa ya ga maganin wannan matsalar. To ai ba shi samar da ita ba. Tarawa i ɗora wancan maganar canya tallafi, na gaya maka ga da'i ya bayyana, shi ya bayyana, amma tuntuna a budget an cire wannan, ba sa ciki. Shi ya yi budget din? Amsa, ba shi ne ya budget ba. Aka zo aka yi abin da aka yi, aka karɓi gwamnati. Tinubu ya fito shigo wannan badakala, ya tarar da ɗanyen mai ma wadda ake amfani da shi don samun kuɗin shiga a Najeriya. Tinubu a gwamnatin baya an karɓi kuɗin ɗanyen mai na shekara 2 ga kamfanonuwan da suke sayan mai a Najeriya. Ka je ka binkita tarihin nan, yana nan.
Yanzu ma fa batun ƙara kuɗin man fetur ake.
To ina man fetur da ake batun ƙara kuɗinsa ba a rage ba kwanan nan? Kuma yanzu matatun da aka gyara guda biyu, da Warri da Fatakwat, ba Tinubu ne ya gyara su ba, Amiru? Yanzu ba magana ake ta gyaran Fatakwat, matatan mai ta Kaduna ba? Ba ana nan ana aikin ba?
To gyara misali mutane suna
Ana samar da man aiko. To ji a jika wannan ai tun kakanka ake ji a jika. Kakanka 100 da zai gaya maka lokacin mu ga abin da ya bamu wahala. Me ba ai ba ne a baya da talauci da arziki ai an daɗe da su. Abu biyu ne ake tafiya da su daman, kuma har tashin kiyama da su za ta bi. Talauci da wadata, wannan na Allah ne yake kawo su. Yanzu ɗin nan duk wani abin da muke a kowane a Najeriya bai taɓa samun arziki irin wannan gwamnatin ba. Akwai su suna nan da yawa. Akwai kuma wani a duniya bai taɓa samun wahala irin wannan gwamnatin da yake ciki ba. Akwai suna nan da yawa. Wa yake raba wahala, wa yake raba
Yanzu nan gaba kana gano wa Tinubu haske a tafiyar da yake?
Yanzu misali, ɗauki abin da yi wa ƙananan hukumomi yanzu wannan watan, kuɗinsa zai je ƙasa direct. Ɗauki abin da yake wa gwamnoni, duk gwamnonin Najeriya raran mai tana gurinsu, ba shi rige ba. Abin da gwamnan Kano yake karɓa a yanzu ya ninka na Ganduje biyar. Ka je ka yi bincike ka gani. Amma yana karɓar su yanzu suna nan dumu-dumu a hannunsa. Duba aikin da yake, ya gudun aikinsa yake da gudun aikin Ganduje.
Yanzu fa ana cewa naira yayi ce, Garba.
To a gunka take yayi.
Kuɗin an bayar rasa
Ka gaya masu faɗin su kamun gida. Ni ina son Eh, su kamun yayin, a kamun yayin gida, Amiru.
dattin su. Kawo maka yayi.
An ka ji ana abu yayi ne, kaga da ya zama na banza ko? To duk wanda yake da naira ya kata gidana, ta cika min gidana, ni fala zuwa zuba min da ita, ta cika min ta tara guri.
Yanzu ga magani na matsalolin gwamnatin Bola Tinubu, ku ɗauke shi man ku huta.
Wanne?
Gashi sarkin Kano ya ce ya san matsalolin, amma ba zai gaya muku ba saboda baya so a yi nasara a tafiyar.
To yanzu ka dawo kan wani zance, to duk mu haƙura mu yi wannan zancen.
Wannan magana.
Saboda masu sauraro yi zancen sarki ko? Ami Sunusi Lamido Sunusi.
Masanin tattalin Eh, tsohon gwamnan banki.
To wallahi Amiru, idan mutum ya girma ya san ya girma. Haka Haruna Uji ya yi wani kiɗa, ya ce don Allah a ringa tunani. Ni ka san yan APC ne musu laifi, saboda ni ina goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi ya zama sarki. Ni ba na jin kunyar wani ko Garba ya raba kafa ko waye, a'a. Dalili na kuma ina goyon bayan ya zama sarki, cire shi maka yi. Ko ma dai me aka cire shi, ne a guri na cire shi akai ko? Kuma da aka cire shi, ya je ya ɗaura ɗamarar yaƙi, ya fito da kuɗi da shawara da dabaran siyasa, aka kada mu. Muka yi sarakuna guda biyar da kuɗaɗensu da komai, suka yi gada suka kwanta. Sunusi Lamido shi kaɗai Ya kada sarakuna biyar. Ni na wannan zancen har abada tarihi ba zai bambanta ba. Ya kada su, suka ƙi taya mu, aka kada mu. To da aka zo aka cire su, to ni an biya mun buƙata. Aka dawo da shi. To ai daman ana yaƙi ne don nasara.
Ba ka da haufi.
Ba ni da, har gobe ni ban da haufi akan wannan. Yaƙi aka yi, aka kada mu, kuma da shi aka yi yaƙin aka kada mu. Mu kuma wanda muka naɗa suka kasa yin yaƙi su taimake mu, mu kada su. To yanzu da ya zo aka ce an saka masa da kujerarsa ta sarki kamar yadda aka zaɓe shi a baya aka kada shi ko? To me ya laifi? Na faɗa babu laifi. Ya bari mu ma za mu dawo, ko ba yanzu ba za mu dawo. Duk ran da muka dawo mu ma muka kada su, za mu cire shi mu ɗora wadda muke so. Amiru, haka ta sayan sannan za ta tafi. Haka na faɗa ko? To duk wannan abin ni na yarda da wannan. Ina goyon bayan ya zama sarki.
To wannan shimfiɗar fa ta mece?
Yawwa Amiru, shimfiɗar da nake ta shi matsayinsa na sarki. Yanzu muka ga magana kana sukan kai da kanka ma za a ɗan jarida sukan Tinubu kai. Cewa Tinubu ya kawa ya kawaye. Kaga ai kai wakilin al'umma ne ko? Baka da laifi. To amma abin da nake so ka sani Amiru, Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ne a yau. Allah ya san sanda zai gama mulki. Yau ma zai iya mutuwa. Amma in Tinubu yana raye ana tafe, kallaci kalmar kaɗai da Sunusi Lamido Sunusi ya yi. Ita kaɗai ta isa ta wanke Tinubu.
Wace kalma ke?
Ya ce, na san yadda zan yi in ba da shawara tattalin arzikin Najeriya ya dawo daidai domin Tinubu yi nasara. Amma na ƙi faɗa ne, ba zan faɗa ba, saboda in na faɗa Tinubu ya yi daidai zai sake cin zaɓe. Ni kuma ba na so Tinubu ya tafi a daidai ya ci zaɓe. Talakan Kano yana ji, talakan arewacin Najeriya yana ji, talakan Najeriya gaba ɗaya yana ji. Wani mutum ne muna fama da lalura a duniya, wani ciwo yana damun mu, sai ya ce wallahi yana da magani, amma ba zai ba mu maganin ba kan mu warke, saboda kada wani baban mai sa'a a ce baban mu ya taimake mu. To dan Allah, ko kai za ka yi hisabi ranar lahira, wa Allah zai kona?
Wataƙila ya ba da shawarwarin an ƙi ɗauka a baya.
Ya ba da shawarwari, ai labari yana nan ga jarida. Kaga shi ya ba da shawara a rufe boda. Ita asalin masifar Najeriya ma yana da ruwa ciki. A tarihin da yake so ya ba da labari a gyara, daman shi ya ba da shawara aka bata. Ai shi ya bayyana da kansa. Ga nan jaridu sun fito yanzu, mutane suna gutsuro tsofaffin jaridu lokacin da ya je ya ba da shawara a cire tallafin mai, da bakinsa ya faɗa. Lokacin da ya ba da shawara a rufe boda, da bakinsa ya faɗa. Lokacin da ya ba da shawara, ga sanan abubuwa da yawa, wasu na manta su. Kuma shugabannin na baya suka yi amfani da abin muka shiga wannan masifar da muka shiga. To ka ɗauka ma duk ba shi ba da shawara muka shiga ba. Ya ce ya san yadda zai ba da shawara talaka yi nasara. Kai Amurka yi nasara, ni ne nasara. Ya ce ba zai bayar ba saboda Tinubu shi kaɗai kai yi nasara. Tun da yi maganar nan nake bakin ciki.
A kake bakin ciki?
To idan Kano ne.
Ya ƙi ya taimake ku.
Sarki ne na Kano. Wallahi wannan magana sai mun shekara 50 ana mana gori a Najeriya.
Ai ba a matsayinsa na sarki ya magana ba.
Ko a matsayinsa na talaka To ko Ko a matsayinsa na talaka ka saura ai ka faɗa.
A matsayin tsohon gwamnan babban bankin ƙasa. Masanin
Ko a matsayinsa na talaka yi maganar, dan waye shi, dan ina ne shi? Dan Kano ne shi. Yanzu da mun san garin shedan, garin su. Amiru, da kai za mu tafi yaƙi. Sai mun ga bayansa. Garin su shedan. Ina ne garin su da gidansu danginsa suke? Ai da kai za mu yaƙi Amiru. Sai mun ga bayan shedan, ko ba za mu je ba? To waye shedanin? Shedan kullun ta Allah ba so yake haka mana rami ba mu halaka? Haka fa ma ya fito ya faɗa. Sunusi Lamido Sunusi ce kullun yana barin mu ne mu halaka saboda kar shugabanmu na ƙasa yi nasara. Amma ga talaka yana ta halaka. To ina amfanin wannan shugabanci, ina amfanin wannan rayuwar? Shugaba ne fa, shugaba ne fa mai iko, mai talaka a ƙarƙashinsa ya fito yau da wannan kalma. Talakan jihar Kano guda kusan miliyan 10 ne. Amiru, yau talaka jihar Kano sun haura miliyan 17. Masu gaba ɗayan mu mutanen jihar Kano mutum miliyan 20 ne da wani abu ko? Wanda yake talaka ne zunzurutun mai babu ya haura miliyan 17. Sarki fa da wannan maganar.
Amma inda gaske kuke dan al'umma kuke, ku je masa barance man ku zauna ya ba ku shawarwarin.
To idan adalci za ka yi mana mu yanzu shikenan. To ni ina roƙon Sunusi Lamido Sunusi, dan Allah dan Annabi, a madadin jam'iyyar APC da gwamnatin Tinubu, ka yi haƙuri ka ba mu shawara.
A kafafen yaɗa labarai.
To a ina muke zancen? Shi a ina yi? Shawara fa kaman yanzu yanzu nan ɗauka. To ai kun ji ku matsalar ku mutane. Ka zo da shawara yanzu yanzu, kuma ni ban ja ba saboda shawarar da ka bayar gaskiya ce. Na ari bakin shugabanni na, na ari bakin jagorori, na ari bakin jam'iyya. Na ce yanzu ina roƙonsa ya taimaka, he da na haɗa shi da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana da wannan suka fi waɗannan ne? Ya taimaka ya zo ya faɗi yadda za mu yi nasara. Kuma ya kake so a je shawarar? A ɗaka zan kulle shi da gora zan je ba shawarar? Shi da ya zo a rediyo ya yi, a jaridu ya yi, BBC bai faɗa ko ba BBC faɗa ba. Yanzu ni na zo ina magana a gidajen rediyo guda uku, na roƙe shi na jihar Kano. Ina ƙara roƙonsa, shawarar kama tana da kyau. Dan Allah dan Annabi, Sunusi Lamido Sunusi, ka yi haƙuri da laifin da aka yi maka. Kuma me aka yi maka muna baka haƙuri, dan Allah ka taimaka, dan girman Allah ka bar shugaban ƙasa shawara na ƙasar nan za ta koma daidai. Yan Najeriya, kun ji dai matsalar Najeriya gaba ɗaya tana Kano. Shi ya ki faɗa a gyara. Shi ku Tinubu yana ta ƙoƙari ya kai gwauro ya kai mari, amma abin yana gurin Sunusi Lamido Sunusi. Dan Allah Sunusi Lamido Sunusi, ka ji kan yan uwa, kana dangi a Kano, ga kan nan ka, ga yan uwanka, ga abokan arziki, ka yi wa Allah da Muhammadu Rasulullahi ka je ka warware mana matsalar Najeriya dan girman Allah. Dan Allah na roƙe ka a madadin shugaban ƙasa.
Da farar zuciya Garba Kore kake?
Wallahi zuciya ɗaya nake roƙonsa, kuma shawara ka bani.
Ma sauraro, kada ku shafa, a wannan dare kuna sauraron shirin Zauren Tuntuɓa da Sasanci da muke tattaunawa tare da Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, matsayinsa na jagoran zauren a ƙasa baki ɗaya. Kuma kun ji batutuwa da dama. Alhaji Garba, tun daga farko dama na gaya ma akwai batutuwa masu zafi a cikin shirin. A cikin makon nan abubuwa da dama sun faru irin ta ɓangaren da kake tafiyarka. Na ji Abdulmumin Jibrin Kofa ya kira ga Ganduje, Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau su dunkule a yi tafiya ɗaya, a sanya Kano gaba, a sanya Arewa gaba. Na ji shi Baffa Babba Ɗan Agundi har yana shawartar Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum cewa su haƙuri su ci gaba da zama a tsarin da suke kai, su daina ɗiban fitinar Kano suna kai ta Abuja. Yaya ka ji waɗannan maganganu da kuma su kansu maganganun su Murtala Sule Garo na 'yan kwanakin da suka wuce?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi Amiru. Iyaye da kakanni sun gaya mana wata magana. Suka ce a daɗe ana yi, suka ce rana ba ta ƙarya, sannan suka ce kowa ya riƙe gaskiya ya huta. Ga kalamai dai duka sanan duka san sa Amiru wasu ko? To suka ce kuma ita gaskiya akwai wahala, amma ka haƙura daga ƙarshe za ka yi nasara. Duk sun faɗi wannan da malamai da kuma asalin gargajiyar Hausawa. Haka ne?
Kuma ramin ƙarya
ƙurarre ne Amiru. To ai ni farin ciki zan yi da wannan al'amari. Da ni da gida da muke yi, gida da yana yi, ni ina yi. Mutane suna mana dariya, har ma wasu na cewa to wai tunda kuna ta abin nan ko koma ku haƙura mana. Kun yi abin nan Garba, kun yi abin nan, kun an ƙi sauraron ku. Koma ku haƙura. Muka ce mu ba za mu daina magana akan sulhun Kano ba har mutuwanmu. Kuma ko an sulhunta sai mun ce a ci gaba da haƙuri, bare ma ba a sulhunta ba. Ba kuma dole sai an sulhunta ba don muna magana. Annabin Allah ne guda, Annabi Adamu, ya shekara 960 da wani abu. A tarihi ko na yi kuskure ina neman Allah ya yafe min kuskure na, amma bai samu mutane guda biyu sun shiryu sun bi shi ba.
Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu. Annabi Nuhu. To kaga anan kaga ka gyara kuskuren, shi yasa ake son ka dinga ka aje girman kai. Kaga tun anan nayi nasara. To Annabi Nuhu annabin Allah ne fa da ya shekara 900 da wani abu amure yana wannan. Ina Garba Kore da Gidado yan shekara 60 70 mun yi sa'a. Muka zo muna wannan aka rabu da mu, yau mun samu sama da mutane 10. Akwai malamin nan na Gadon Kaya ya fito ya goyi bayan mu. Yau ga Baffa Babba yana yi, ga Murtala Sule Garo ya ɗauka yana yi, ga Ƙofa ya fito ya yi tsayawar daka yana wannan abin. To me muke nema banda wannan nasara da gode Allah? Mun gode Allah da wannan ni'ima da ya mana akan wannan haɗin kai. Haɗin kan nan kuma ba zancen Garba Kore ba ne. Haɗin kai ne da Allah ya yi kira saboda Kano asara muke yi. Kuma zancen da kai yanzu na siyasa, in ka kallaci zancen Baffa Babba Ɗan Agundi, ai ba shi kaɗai ne yake ɗokin wannan abin ba da ya faɗi wannan maganganun. Duk cikin APC muna da yawa. Akwai wanda suke jin tsoron tukunyarsu. Ka san akwai abin da kai in kai wani a gefe sai cewa na ai kai za ka iya wannan. Mu ma muna son hakan, amma ba za mu iya ba saboda ai tukunyarmu ka taɓari.
Amma kamar Baffa ba su suka riƙa ingiza wutar bane a baya.
Shi Baffa maraki ne ai, mai rakiya ne. Yanzu misali idan shanu suka to Ko tumakai aka kaɗo su za su je garki, za ka iya ware wannan mai laifi a in ƙura ta tashi? Za ka iya ware guda ɗaya ciki ka ce wannan gaskiya duk ƙura? Ai akwai ƙura ko? Ƙura tana tashi ko ba ta tashi? Kai ba mutumin karkara bane. Ƙura tana tashi. To za ka iya ware guda wanda ita da ƙurar? Za ka iya ware cewa kuma a kowane bai da laifi, shi ne bai tada ƙurar ba? Ba za amsa ba za ka iya ba ko? To ai baffa ba yadda zai yi, tawaga ce. Idan tawaga ta to aka raba tawaga ta koma rabi da rabi, ko faɗan daban nan da ka gani ana yanguwa, akwai wanda yake da wuka a hannunsa da takobi, amma baya so da shi ake yi faɗan daban nan da kake kallo. Akwai matashin da in ka same ya kace da shi zo ka tafi makaranta, ka ga kuɗi ka dinga dafa shayi, ya daina. Barinsa aka yi, baya so. Maganin abin ne ba a yi masa ba. Kuma in ya bar abokansa ya ki shiga, kansa za su dawo. Akwai abokan da in baka je kayi daba ba, in aka da gida ya ce wani matsoraci ne, mun ci ubansa. Maimakon dan uwa can da zaka je kana jin tsoron wani yanke ka, dan uwanka ne zai zo yanke ka.
Idan su Kawu Sumaila suka ɗauki shawarar Baffa Babba Ɗan Agundi, APC ba ta yi asara ba?
Ba ta yi asara ba. Sulhun ya ja mana asara?
A cikin ku fa ake cewa watakila in tafiya ta yi tafiya nan ne ruwa za ta sha.
Amiru, in an zo maganar sulhu, ku dinga ba da gudunmawa. Yanzu ai kaga muna magana ne akan yaba masu yadda a yi sulhu ko? Yanzu duk girman sarki, magana da ya magana ce ta zunubi. Idan bai tuba da wannan magana kuma ya gyara ba, kuma ya tafi ya je ya yi abin da ƙasa za ta koma daidai ba, wallahi al'azimu sai Allah ya kona shi.
Ka gama wannan maganar fa.
Ai na baka misali ne, ai ka ɗauko wani zance ne akan Baffa. Me dan APC za ta yi nasara, sai wani ya lalace za mu yi nasara? Kwankwason nan fa na faɗi tarihi akan meye Kwankwaso, so nawa zan faɗa? Wasu suka zo suna taya ni domin kake ni kamata a yanzu in shiru. Abinda kamar ya kamata ni yanzu in koma ina godiya ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, na yi nasara. Haka ne ko ba haka bane? Kamata iya yanzu da ni da Gidado kar mu sake buɗe baki mu magana sulhu, domin mun yi nasara. Shekaran mu 8 a gwamnatin Ganduje muna faɗan nan da ni da Gidado. Shekaran mu 2 yanzu da wannan gwamnatin muna yi, duk sanda muka samu dama he mun magana sulhun nan, ba mu daina ba. Shekara nawa kenan? Shekara 10 ni da Gidado muna wannan. Wallahi da ne mun samu. Duk wannan aka ci mutunci a APC daga Kwankwasiya, ba mu da haƙi. Duk wannan aka ci mutunci a Kwankwasiya daga APC, wallahi ni da Gida da ba mu da haƙi. Na tabbatar maka da wannan domin na san Allah. Ba mu taɓa zuga wani mun ce je ci mutuncin wani ba. Ni dai ban gaya wani, shi ma na san ina baka tarihi ne da muka to. Haka ne ko ba haka bane? To sai muka yi nasara. Yanzu wasu daga cikin jagororin wanda suka shiga man shanu, suka naɗi man shanu, suka waiwayo suka ce kai, ko ba komai mutum da zancen suwa ne, mu ɗau matakin gyara. A ciki har da masu tafsiri, malaman jihar Kano sun shigo kai, a ciki har da tsohon shugaban ƙasa Badamasi Babangida, Allah ya gafarta masa da alkhairi, Allah ya ji kansa da Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ji kansa da gafara, ba dan ya mutu ba, ya goyi bayan zancen nan namu. To me muke nema?
Wannan zancen sulhu.
Wannan zancen sulhun ya fito ya magana a duniya, ya ce Najeriya a haɗa kai. Ai zancen Garba Kore ne. To wace nasara ko muke nema a nan? In mun shekara 100 muna kuskure, mun shekara 100 muna daidai. Ko kana so ko baka so, Amur, ko mutum baya kaunan mu, sai ya ce wannan aikin su Garba Kore ne suka daɗe suna yi. Yau gashi Baffa Babba ya ara. Ko da yake shi ma dama akwai abin a zuciyarsa. Na gaya maka tawaga ce ta garki suka taso. Sannan shi kuma Murtala, ka ji kalaman da yi. Asara da muke a Kano karama ce? Mun zauna ba tsuntsu ba tarko ta yin magana, sai asara muke yi. To dole ne ya musu in suka ki hirya ma mu rabu da su. Ni da za a yarda da ni.
A rabu da su.
Wallahi mu rabu da su.
Su waɗannan mutane.
Shugabannin idan muka ce su sulu yanzu, ai kaga yanzu aka ce a Najeriya akwai Ganduje da Kwankwaso da Shekarau za su rufe ƙofa akan maslahar arewa kuram. Ai mun ci gari da yaki, mun ci nasara. Shi kansa yanzu wannan sarkin da yake cewa yana da abin da zai faɗa ƙasa ta gyaru, in kansa a haɗe ke su gidansa ce mun zo ka gaya mana, ta yi ma mu tafi gun shugaban ƙasa. In yake a kira mu mu ma duka, wallahi talakan Kano za a tara mu, mu jibge shi, mu ce to wallahi ya je ya ga shugaban ƙasa yadda za a yi.
Idan fa Kwankwaso
Wallahi taruwa za mu yi. In Kwankwaso ya haɗa, in aka ce suna haɗe, za su iya sami wannan.
Kwankwaso ba za a sa a gaba ake ta hasashe.
To a sa shi a gaban mana, an sa shi a gaba asara ne.
Ganduje sai ya zama ɗan rakiya.
Kamar ya ɗan rakiya.
Shekaru
Arziki irin na Ganduje, kullum fata muke Allah ya mana arziki irin na Ganduje. Ganduje me kake nema? Ganduje ya taɓa cewa zai zama shugaban ƙasa ne? Baya neman shugaban ƙasa. Ganduje ya fa gama arziki. A tarihi fa na fara wata magana a wani gidan rediyo, na ce maka shi kadai ne fa yanzu shekarar Ganduje 51 yana aikin gwamnati, bai taɓa shekara ɗaya baya komai ba.
Wani aiki bai zama ba, bai taɓa shekara ɗaya baya komai ba. Kuma ka san sannan ya fara aikin gwamnati? Shekara da ya fara aikin gwamnati, ya fara aikin gwamnati shekara 61, lokacin shaura shekara 3 za a haife ni ya fara aikin gwamnati. Sai da shekara 3 yana aikin gwamnati aka haife ni na zo duniya.
Duka wannan shekarun?
Duk wannan shekarun.
Alalitar.
Alalita a lissafi ka ɗauka ma alalita al'umma yake ce, amma kotunsa nawa? Ya taɓa zuwa kurkuku? Don ka gane al'ummar ya riƙe musu kayansu daidai. In ma me zaka ce, ka ce kai ne wakilin al'umma a rubakin su. Amma dai ina so ka fahimta cewa nasara irin wannan a Kano ba wanda yi wannan nasarar.
Ka ji kwamishinan yaɗa labarai kuwa?
Na ji shi.
Ya ce dukiyar Sanata Barau.
Wannan maganar tasa ai ƙara min san Barau ta yi.
Kai ɗin?
Ni da kaina. Idan ka lura da magana sai ya ce Barau wani abu ne ke tsunkulinsa, sai ya baiwa mutane, sai ya raba mutane kuɗi yake zama lafiya, yake jin daɗi. Ma'ana dukiyar Barau ba shi da kasuwar fa kasuwa, kuma sannan bai gaji iyayensa kuɗi ba. Da bakin kwamishinan yaɗa labaran ya faɗa, ya ce duk kuɗi ne na jama'a. To tunda kuɗin nan na jama'a ne, dole sai ya raba jama'a zai ji daɗi. Wallahi ya burge ni, ai ya ba masa nayi, amma abin da ya manta.
Yanzu ƙara ma san Barau.
Ƙwarai kuwa. To ai idan har Amir ga wani shugaba yana kan dukiyar al'umma kuma yana raba al'ummar, in ma bai bai al'umma ba ma baya iya bacci saboda tsunkulinsa haki yake yi. Ai amma shi sabi wannan.
Me Abin da ya manta.
Ai ya samu nasara. Ya samu nasara, ya tsira, ya yi nasara. Kuma abin da ya manta ɗin kake tambaya ta, Kwankwaso ne mai gidansa ai. Ya ƙare ya Kwankwaso kallo. A ina ke tara mutane ba su kuɗi? Ya ƙare ya Kwankwaso kallo. Babura nawa yake raba? Ya ƙare ya Kwankwaso kallo. Mota nawa yake raba? Ya ƙare ya Kwankwaso kallo. Dukiyarsa ga da'i waye gada? Ga ƴan uwansa nan duk ba su da kuɗi. In gado ne a tare za su raba.
Shi ma ya ba shi da kuɗin.
Ba shi da kuɗi mana, ka gurinka ba, a gurinka ba da kuɗi. To akwai wani lissafi da ake na masu kuɗin Najeriya, 'yan siyasa. Kwankwaso fa shine na uku.
A na siyasa, Garba Kore.
Kana ɓata lokacinka, Tinubu shine na ɗaya. Sai wani Nyamuri shine na biyu.
Yanzu Kwankwaso ya fi Ganduje kuɗi.
Kwankwaso? To ai ne yanzu ba zuwa ne gaya maka dukewa na kaza ce, dukewa na kaza bace ko? Amma kuɗin da suke gun Kwankwaso, idan yana da imani irin na Barau, duk ɗan Kwankwaso ya wallahi ba zai babu ba. Yanzu iya Barau, iya mutanen da suke APC wanda yake taimaka sun kai kaso 10 cikin 100 ba. Ka gane wannan Hausa ko baka gane ba? Wanda suka wadatu da Barau, ka ɗauka irin Garba Kore yana ciki. Mun kai kaso 10 cikin 100 na yan APC a jihar Kano. Kwankwaso ba zai ɗauko maka kaso 1 cikin 100 na 'yan Kwankwasiya wanda ya wadata da aljihunsa ba, bai isa ba, ba zai iya ba. Amma kullum ya fi ka neman kuɗi, kullum kofarsa.
Yana neman kuɗi.
Wallahi al'azimu Kwankwaso ya fi ka neman kuɗi. Ba watan duniya a wannan gwamnatin ta jihar Kano da watan zai zo ya huce Kwankwaso bai samu wani abu ba.
A to dama ya za a yi abu ya wuce bai samu wani abu.
To amma ka to shikenan, to ya wannan ka banda haka ko? Ai ya isa ko?
Wani ba watakila ai ba sai lallai a cikin gwamnati.
Kamar shi Barau ne, ba watan da zai zo ya huce a gwamnatin tarayya bai samu wani abu ba. Kuma ba watan da zai zo ya huce a gwamnatin tarayya Barau bai raba wani abu ba. A jihar Kano akwai? Amsa babu. To ga yamin na Kwankwaso yake raba nasa.
Gashi yana kai ɗalibai.
Shi wannan kwamishinan ya da labarai, ai da mun burin sa zagi Kwankwaso. Ai suna na a cikin su da yawa. Mutanenmu ne, amma ba za ka gane ba ya aikin su. In an koma gefe su ne za su ɗirka mutum zagi, su ce duk abin da kuke fa kuna daidai, mu dan baya da zamu yi ne muna ciki. Haka suke yi. Ai da yadda zamu yi, wallahi mu wannan irin abubuwan haka za mu faɗa. Amma ku tun da ba ai kuna ko a ku kuna da dama, mu in ka faɗa sai a zarge ka, sai a daƙile ka.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, kana ta maganar Barau, Sanata Barau, Sanata Barau. Na ji ka ce har an ƙara ma ƙaunarsa. A gefe guda kuma wasu suna ga kamar Barau ɗin nan kwaɓarsa tana nema ta yi ruwa, yana nema ya ɗaura zaren damba tsakaninsa da Ganduje, musamman wajen ba da mukamai. Raɗe-raɗi suna ta yawo mukaman su Musa Ilyasu sun gaza nuna, kuma ana cewa ko da sa hannunsa ko wani abu makamancin Haka ake faɗa.
Shi Barau ɗin? To yanzu ka zo da wannan labarin?
A to gashi abubuwa suna ta yawo a an ce an ba su mukami, an hana su takardun
Don haka Ba ka yi tambaya ba ne? To daman can shi ya samu musu kenan. To a zo a yi godiya samu wannan kan ai korafin ya ba da takardar. In dai shi zai hana su, to dama shi ya ba su kenan. In ko ba shi ya ba su ba, Allah ne ya ba su, to bai sai hana su ba. Shi mutum nawa ne ba sa so ya zama? Ya zama. Wannan kasafin kaga a wayewar kai ta addini a Amerika, daina irin wannan tambayar ma a jarida. Sai ka halaka, saboda shi Allah ba haka yake ba. Kaga da farko dai ba a yi man lauya, ba a yi mata masanci, abin da ake wa Allah bi.
Bin sa kawai za ka yi ka huta, sannan sai kai tofidi. Abinda ake nufi, ka dogara da shi. Mu da wa muka dogara? Musa Iliyasu da Rabiu Suleiman Bichi, in sun dogara da Allah, yadda aka sanar su ne haka za a ba su takardarsa a matsayin su ne. Ni ba nan kai ma wannan labarin, ko da yake wani ya min waya ran nan.
Ana ta magana.
Wani A'a, kana da gaskiya.
tana ta yawo.
Wani ya min waya ko shekaran jiya ne, "Garba, ku ji tsoron Allah, a gaya wa Ganduje da Barau gaskiya fa." Musa, wani masoyin Musa, saboda abokina ne, muna tare. Ba na son Musa dan Zariya ne, ina jin ko Musa dan Zariya ne, ko dan Zariya ne. Dan Allah a ba su takarda. Na ce, "Musa dan Zariya, ka kwantar da hankalinka, siyasa muke yi, ban san komai a wannan labarin ba, amma yadda kake son Musa haka nake son Musa."
Kana son Musa.
Eh, in ma kafi ni son Musa, bai huce kafi ni son Musa dan kafi ni kusa da Musa, kafi ni samu a gurin Musa ba, amma ina son Musa. In dai har an ce Musa ga mukami a jihar Kano, da kai da Rabiu Suleiman Bichi aka hana su takarda, wai ji kunya? Ai gwamnatin tarayya ce ta ji kunya, ta yaudare su. To yanzu ka basu gwamnatin tarayya da hakkin yaudara ma ya ishe ta.
Gwamnatin tarayya.
Eh, to in yaudara su ta ya yi su bala'i wannan yaudara. In kowa bai kada gwamnatin tarayya ba, alhakin Musa Iliyasu da Rabiu Suleiman Bichi sai kada gwamnatin tarayyar. Ka kiyaye hakkin dan adam, Malam Amiru.
Amma Garba,
Me yasa muke lallaba mutane ne? Ko a zancen nan zaka ga muna lallaba mutane kar mu shiga hakkin su. Ai so muke mu daɗe.
Kai a tsakiya kake, Garba Kore.
A tsakiya nake.
Kana ganin Kana tare da Barau.
Da na tsakiyar. Eh.
Kowanne kuma
Na san shari'a aka yi wa Barau.
Duk wannan raɗe.
Wallahi al'azimu shari'a aka yi wa Barau, kaji ma na rantsi. So nawa ake mashari? Me to? Ai kaga, bari Allah ya kare ka, da na cewa mutane su kare ka. Idan wannan abin ya zama haka ne, ai Barau kaga shi ke samowa kenan, tunda shi ke hanawa, to zai iya samowa. Kowanne mutum yana da hali biyu ai, da na tsiya da na kirki, kowaye. In dai a rayuwar yanzu ne, ba wani mutum da ya haɗa abu guda ɗaya tak. Yana da kuskure, yana da daidai. Ko ka da haka ne ko? To Barau ya yi kuskure anan in yayi haka. Bare kuma shara aka yi mar ƙarya ne. Inda wanda ya isa ya zo ya tabbatar da wannan labarin, ya zo rediyo ya tabbatar da labarin. Ni zan wa Barau kaca kaca wallahi. Amma ƙarya mutane suke yi. Haka ma aka ce Ganduje ne yayi. Ai Ganduje shi ya cire minista, Ganduje Barau shi ya cire minista, Barau shi ya kawo sabon minista, Barau ya fara koran mutane, Barau yana zaɓen nasa. Har mutum ake yi. Ai jam'iyyar ma suna nan, wasu suna gunaguni a baya. Ai yanzu za mu yi gan he mun kaza kaza. Duk shirman banza kuke. Allah ya gama aikinsa. Me za ku yi bayan Ubangiji ya halicci bawansa, ya ce kun fa kuna a kansa? Kuna nan kuna dibi dibi, ko kashi sai Allah ya yarda. Malam, fitsarin nan ya matsa ka, ka je ka kasa yi, ihu zaka dinga yi. Ka je asibiti, ka je mara lafiya ne yake ihu, kaga tsoho yana wayo Allah na. Me zaka yi wa Allah? Allah yana da wani sabon abu? Mu ba abin mu a hankali, Amiru, kyauta yi mana. Mutanen Najeriya muna ji muna gani da sauƙi, babu Uhudu ba Badar. Duk ran da aka ce da kai ka je Amerika yanzu, kaga dukiyar da ta bata ɗin nan, ka je ka ga yadda Amerikan nan suka kuma ƙarya ba ta Ƙarya ta ƙare iya ƙarya.
Ta California nan.
Akwai ƙarya da ta kai ta Amerika a duniya da kwalliya da aka bar Allah, me ake gani? Mu ba Allah mu huta. Duk wani kasafi ba barin Allah ne. Wani hiya hana na arziki, Allah ne, barin Allah ne. Duk abin da yasa malaman zamanin nan, masu malaman izala ake ce ko in suka yi magana sai a ce suna da laifi. Shi yasa wani lokaci suke burge ni.
Malaman izala.
Eh, wallahi suna burge ni, saboda malamin izala yana da wani tauhidi. Shi yasa zaka ji ma yana cewa ba zancen guru, ba zancen la, ba zancen. Ni ko malami ba zai gaya mun gobe kaza zai ba, ba zan koma gunsa ban ya gaya mun. Na yadda ka kwance Qur'ani ka karanta mun Qur'ani. Ba ruwana da wani zancen waye waye zaka yi mun wani tumasar, kai mun ƙarya ka Allah zaka haɗa da shi ko ka koya mun yadda zai mun? Shi zaka kai zaka koya Allah yadda zai mun? Ban da jahilci ma da batan basira, akwai wanda zai zargi wani mutum ya hana Musa takarda? Ai rashin basira ne. Na bai Musa dan Zariya haƙuri. Na ce, "Musa dan Zariya, kai haƙuri." Kuma ni da kai ne kaga ba wanda ya sani da, amma ni na zo rediyo na fallasa kuma sun da saboda irinsa suna da yawa. Ai Rabiu Suleiman Bichi ba akan gwara ma Musan, amma akan Rabiu Suleiman Bichi ba ne mun magana. Ina jin shi ya fi kowa mukiya ba.
Gaba ɗaya har yanzu.
Wallahi yanzu ba ne mun korafi.
Shi da yake da shugabancin gaba ɗaya.
Amma akan Musa na ɗau waya tafi biyar. Abin da yasa na faɗa dan Zaria, mun daɗe da shi a waya, saboda yana son Musa da yawa. Musa dan Zaria, ni ma ina son sa, ina son ga mutum ya riƙe amana. Ai da ne Sunusi Kata ne zai daman da waya ita dura min zagi da yake abokina ne.
Ai shi yanzu kuma ruwa ta sha.
A'a, ai kaga duk kaga ai masu yi mar hasad, masu zagin sa ma suna cewa ya butulci, ba su da kirki yayi.
Masu zagin Kata.
Dan me za ce ya butulci? Garin ku ne? Katin da shekara nawa ina zunubi? Yanzu fa musulunta yi. Kana zagin dangin ka, me za a yi da kai? Ka ta fada in ya zo rediyo ba wanda zai zaga he danginsa. Na ya baka labari, wata tsohuwa ta zo, ta zo irin dan neman taimakon nan, muna zaune wala a gidana ina sauraron Kata. Na ce, "Bai Allah ya haƙuri."
Ta ɗan tsuguna gefe ta kata ina bala'i cewa take, "Allah sarki, shi da waye kuma wannan? Oho, ni ka gani ake yi wa dan abin abokin zancen duka." In yana bala'i ne wa 'yan Madobi bala'i, dole ka tausaya 'yan Madobi. Sai Allah ya shirya da kata, sai ya bi 'yan Madobi. Wallahi kata munna nake mar.
Honorable.
Ni ban ga dalilin da wani mutum zai zo yana cewa Sunusi Kata Madobi ka ci amana. Amana waye ci? Butulci ba asali ne da shi ba a Kano? Har ma ka zo kana wani shi laifin sa ma kawai guda ɗaya yanzu da yake zagin Musa ma. Karɓi da Musa kai harkar ka. Sai ka tsaya ka bata kanka lokacin ka akan Musa, Musa kaza, ka daina wannan, ka wari wani a jama'a. Ga mukiya nan iri iri, ka wari guda ɗaya kai ta duka na ƙarfin kai ka ga su nan a gaban ka zundun zundun, ina ruwanka da wani Musa?
To Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, kusan mun yi sukuwa da zamiya ƙwarai da gaske, mun cinye lokacin. Ina ganin daga ƙarshe da me za ka rufe?
To na farko, abubuwan da suke faruwa yanzu da kiraye-kirayen da ake akan sulhu, ina farin ciki da wannan. Wallahi habbaci nake kasawa.
Akan wannan magana.
Wallahi Amiru, duk da Kwankwaso da Ganduje suka shirya da Malam Ibrahim Shekarau za su yi abada ne a Najeriya, wallahi ko na mutu sai ka ɗauko shirata kai min addu'a, sai ka ɗauko shirar Gidado kai masa addu'a. Wallahi al'azim Amiru, duk mai ƙaunar Kano da Arewa, waɗannan mutanen su haɗa kansu. Ni fa ina tabbatar maka wannan isa babban gabar Kwankwaso da Ganduje ba zai shiga aljanna ba. In dai wani ɗan adam ne ya tsaya ya shirya wannan gabar ta haɗu, na tabbatar maka ba zai shiga aljanna ba.
Fata ne wannan ko?
Ba fata ba ne, saboda na san Allah. Domin asarar da muka yi a jihar Kano, in aka ce wani mutum ne sababin gabar Kwankwaso da Ganduje, wannan asarar shine sanadinta. Ka san dai da wanda ya gina gidan karuwai da wanda ya gina makaranta ba ladansa ɗaya ba. To ba za ka hana ni misali ba. Ni ba zan kai mutum wuta ba, zan kai shi aljanna ba, amma aikin mutum ne yake kai shi ko aikin sa ne yake kai aljanna da mutum. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka ba aikin Allah ne shiga ban misali ne. Duk wanda ya zama sababin gabar Kwankwaso da Ganduje, gwara ka gina gidan karuwai 1000 a duniya da ka hadasa gabar Kwankwaso da Ganduje. Ka iya tuba ka samu sauƙi fiye da wancan, saboda wannan an cutar da jama'a da yawa. Wancan ma zurfi ne, ba raina shi ba. Amma ina so ka sani Amru, wanda duk ya raba kan al'umma, in dai ka raba kan al'umma, wannan zunufin Allah shi kaɗai ya san tanadin da ya maka. Domin Allah ne ya faɗa, malamai suka faɗa, annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce duk abin da ka sani musulmi suna ciki na fitina, kataran suna yi, ko me kake na addini, ka bar wannan abin ka sulhunta su. Sai aka yi misali da sallah. Duk musulmi ba shi da abin da ya huce sallah. Annabi ya ce in aka tada sallah kana yi wa mutane maslaha, bar jam'in, kai sulhun, ka tabbatar kai nasara akan sulhun, sannan ka je kai sallah, Allah ya yarda da sallaka. Akwai abin da ya kai wannan? Allah ya ce, annabi ya ce duk wanda ya sulhunta abokan gaba musulmi, sakamakonsa gidan aljanna. To wannan ya raba su ba, sai ka samu shi kuma sakamakonsa gidan wuta. To wannan ya raba Kwankwaso da Ganduje, ina tausaya masa ranar lahira. Wannan shine ina roƙo al'umma, bayan kuma wannan mutane da suka yunkuro suna wannan, mu ƙara jama'a ƙarfin gwiwa, ƙara mana ƙarfin gwiwa. Masallatai kuma ku fito, masallatan juma'a na jihar Kano, ku fito ku yi ta huɗu ba. Allah sai dube mu gaba ɗaya. In Kano ta zauna lafiya, mu muka yi nasara. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To da aka shirin dandalin Garba na ƙarshen mako na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin shi Amurka Caku, Kabiru nake cewa bi salam.
Garba Kore dawa.
A masu faɗa a gane dawa yake kudu.
Garba Kore dawa.
Wanda ya ce kudanci a bar energy.